Ni da Ya Sadam, littafi na 16. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Ni da Ya Sadam, littafi na 16. A littafin da ya gabata, a inda muka dakata na tsawon lokaci, mun dakata ne dai inda shi kuwa daɗi ya ishe shi yana miskilin murmushi ya saka kai ya fice daga gidan. Baba Marka ta ce to da daddare ki wanka, ki fesa turare, ki bi shi ɗakinsa, ki kwantar masa da hankali. Sai da ta miƙe a guje ta shiga ɗaki tana kuka, wannan wani irin sharri ne, yaushe ma ya neme ta ta ƙi yarda, shi da bashi da lafiya duk yaushe ma aka yi musu auren ma da zai yi wannan maganar. Me yasa masu Baba Ladidi ba sa tunani akan komai sai su hau faɗa da surutai? Ita kan ma ta yi alƙawarin ba za ta mallaka masa kanta ta daɗin rai ba, sai dai duk abin da zai yi ita ma ai sai ta ja ajinta ta nuna masa ita ma mace ce mai daraja. A littafin da ya gabata a wurin ne muka jinkirta ni da ku. Ok, ni na jinkirta ko? To ku yi haƙuri, a wurin muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Sadam na fita ya nufi majalisar da ya saba zama idan ya zo garin, yana so ya zauna ya ɗebe kewa ko ya samu sassaucin abin da ke damunsa, saboda ya lura ko muryar Sayyida ya ji yakan shiga halin damuwa, shine dalilin da ya sanya ya bar gida. To sai bayan sallar isha'i suka shigo gidan tare da kawu Tanko, kai tsaye sashinsa suka nufa. Baba iya ta shimfiɗa masa tabarma tana masa sannu da zuwa. Amina ta fito daga ɗaki tana washe baki. Ya Sadam, ashe ka shigo garin? Ya ce na shigo garin ɗazu da safe. Amina, ya karatu? Ta ce alhamdulillah ya Sadam. Ya hanya ya kuma jiki? Ashe haka abun ya faru, to Allah ya tsare ku. Ya amsa da amin Amina. Hira suke gaba ɗayansu, kawu Tanko ya sa aka kawo masa abinci suka ci tare. Amina duk ta bi ta rasa ma yanda za ta yi saboda farin ciki, addu'a take Allah ya sa kawo ya shigar da maganar aurenta gurin Sadam. Sai ta ji shiru, mahaifin nata bai ce komai ba dangane da maganar, wanda dama su ne suke kiɗan su suke rawar su, kawo ma bai taɓa ma sanya musu baki ba. Sai misalin ƙarfe 10 na dare ya yi musu sallama ya wuce can ƙofar su Baba Ladidi, duk suna kwance a tsakiyar gida suna bacci. Banda Sayyida tana zaune dirshan tana tsammanin shigowarsa tun sanda ma Baballe ya shigo kawo wa su Baba abinci, ya shaida musu cewa Sadam ɗin na can ƙofar su. Hankalinta ya tashi, shin me ma ya kai shi ƙofar su Amina da daddare? Sai zuciyarta ma ta shiga yi mata sake-sake, watakila ma yana gurin Amina suna zaune suna zance. Hankalinta ya tashi, kishi da baƙin ciki ya cika mata zuciya, kuka kawai ta yi shi har ta gaji. Ga su Baba ma sun tilasta mata ma ta yi kwalliya, wai dole sai ya dawo ya ganta da ado, sannan har cewa ma ta je ɗakinsa ma ta kai masa ma abinci. Kamar ta haɗiye zuciya ta mutu don baƙin ciki. A hankali ya shigo cikin gidan yana haska fitilar wayar shi, sai da ya isa dab da ƙofar ɗakin sannan ya ganta zaune, suka haɗa ido ya ɗauke kansa. Ɗakin ya buɗe ya shiga, motsin buɗe ƙofar ɗakin ya farkar da Baba Ladidi, ta miƙe zaune tana ƙoƙarin ƙara hasken fitilarta. Baba Ladidi ta ce, ke Sayyada, da alama shi ne shigo ko? Sai da ta yi mata banza ta ce, au, kina ji ina magana na gama an buɗe ɗaki ma maza maza ki ɗauki abinci ki kai masa. Saura ya neme ki ki yarda. Sai da ta ji wani takaicin baƙin ciki malolonsa ya kama mata zuciya, zumbura baki ta yi ta ƙi ta tashi. Baba Ladidi ta sake yin ƙasa da murya ta ce, ke tashi ki je mana sha sha sha, haka ai 'yan matan birni ma sa ƙwace miki shi kina haukanki. Sai da ta miƙe tana zumbura baki, tire ɗin abinci ta ɗauka ta nufi ɗaki, ta tura ƙofa ta shiga duhu ɗakin don har ya kwanta. Jin an shigo ya laluɓe wayar sai kunna yana haska bakin ƙofa. Shigowa ta babu sallama ya ce, ke koma ki sallama. Kamar ma ba za ta koma ba, sai dai ta juya kawai ta yi sallamar, ya amsa ciki ciki. Abinci ta ajiye ta ja ta tsaya tana kumburi. Dallare mata fuska yayi da hasken wayarsa ya ci kune ce, ke tsayuwar mai kike wa mutane a nan gurin? Zumbura baki ta ce, har za ta yi magana kuma sai ta yi shiru. Fita da Allah ki ba mutane guri. Kin fita ta yi. Ya ce kina ji ina yi miki magana ma ko ki ɗauke kayan abincin ki ki bar nan. To ai ni su Baba ne ma suka tilasta ni na zo. Ta faɗa tana watsa masa rara. Ya ce ubanki zan yi miki? Me yasa ɗazun da na neme ki kika hana ni? Ni za ki wa ihu a cikin gidan mutane? Shiru ta yi, ya ce ki je bana buƙata yanzu. In fita ta yi, ya ce wai dole ne? Na ce ba na so. Abun ya ba ta haushi ta ce to ai ni ma ba na buƙata, dole aka yi min. Zumbur ya miƙe zaune, ke?
Ina magana kina yi? Me kika ce? Ta ce to cewa ne ai bana buƙata ni ma. Sai ta kama hanya ma za ta fita. Wuf, ya miƙe je tare hanya, rufe ƙofar yayi da sakata ya ce ba kya buƙata ko? Ta yi wuƙi-wuƙi da ido ya ce ok, yanzu zan saki ki, zan saki ki ji buƙatar. Ɗaukar ta ya jefar akan katifa, ya harɗa ƙafafuwanta da nasa, riganta ya yaga ya yi mata zir, ya cire bes ɗinta, ya cire bes ɗin jikinsa, kwanciya ya yi a jikinta ya sakar mata nauyinsa, wasa ya soma da sassan jikinta yana marmatsa mata abubuwanta, sai mitsitsika su yake yana lailaya su. Harshensa ya zira a kunnuwanta yana tsotsa, sai da ta soma sakin ajiyar zuciya tana rirriƙe shi. Lumshe ido kurum take, tuni ruwan abin nan suka soma zuba a jikinta. Wayyo ya Sadam, wayyo ka daina min, wayyo zafi zan mutu. Na shiga uku na. Abin da take faɗa kenan tana yagar fatar bayansa da hannunta, duk jikinta ya biya abin nan. Sai wani abu yake mata, sai ta sa kuka tana rirriƙe shi, tana rirriƙe masa wuya. A ɗimauce ce kina buƙata yanzu ko ba kya buƙata? Girgiza kai ta ce ba na buƙata. Ok, ya ce, sai kawai sun koyar da kanshi can ƙasan ƙafafuwan ta fara. Ka daina yi zan mutu, ba na so. Ta faɗi maganar da ƙarfi, hakan ya sa su Baba Ladidi farkawa suka miƙe zumbur suna kallon ƙofar ɗakin. Shi kuwa ganin ihun nata na nema ya tona masa asiri, sai ya saka tafi hannuwansa ya rufe mata baki gam. Ya ci gaba da abubuwan da bakinsa, sai ya ta dinga wata iriyar shekar kuka tana taune masa tafin hannuwansa. Wani mugun abu take ji na ratsa kwakwalwarta, ai kuwa ta miƙe zaune tana danna kansa a gurin, faɗi take wallahi ina buƙata, ina buƙata kai min. Jan sambatu ya yi yawa ya gane za ta, sai ya saki zaki damtse yana mata wasa sosai tana riƙe wuyansa. A haka har komai ya kammala, ya buɗi baki tambaye ta, yanzu kina buƙata ko ba kya buƙata? A kasalance ta ce ni bana buƙatar komai. Bakinta da take zumburowa ya kama da hannuwansa yana murɗewa. Hannunsa ta cire tana ture shi, ya riƙe hannunta yana mata wani shu'umin kallo a hankali ce, kin san me zaki min yanzu? Ɗauke kanta tai tana yamutsa fuska, ya sanya hannuwa ya juyo da fuskarta suna fuskantar juna. Rikitaccen idanuwan sai zuba mata a take ta sake jin wata sha'awar na nan yana kama ta. Yace ni zaki min abin da na miki yanzu kin ji? Girgiza kanta ta yi, gaskiya ba zan iya ba, ni dai dan Allah ka buɗe min ƙofa na fita. Yace babu inda zaki je sai kin sha nawa kamar ma yadda ni ma na sha naki. Sai da ta yi wiki-wiki da ido, wai me yasa ma ya Saddam ma bai da kunya ne shi? Kafin ta ankara ya kama hannuwanta ya ɗora akan abin shi. Rintse ido ta yi, jikinta ya soma maƙyarƙyata, ya ce ke me haka? Sai ka ce wacce kunama ma ta harba kina wani rawar jiki. Ya Sadam, dan Allah ka bari, tsoro nake ji wallahi. Ta faɗa tana ƙoƙarin cire hannuwanta daga jikinsa, da sauri ya damtse hannuwanta a gurin ya sarƙe ya ce Allah baki isa ba, ni ma ai sai kin biya min buƙatata kamar yadda na yi miki. Tana kuka ta ce to ta yaya ma zan biya maka buƙata, ni ka rabu da ni. Ya ce ke kin ga ki daina ma min kuka, babu wani abun da zan yi miki, kawai da yake kama sai ki sanya bakin ki kama tsotsa kamar kina shan alawa. Rumtsa ido ta yi, magana ta girme ta, ta ce ba zan iya ba, ai ta yi min girma a baki. Ya ce ni me yasa ma naki bai min girma a baki ba, ni za ki raina wa hankali? Na gama biya miki buƙata duk ya biya kunshe min fatar baya, sannan kuma ki kamin wani maganar banza. Hannu ta saka ta sharce hawayen fuskanta ta sake damƙe abun nan, hannun ta ja kaurin da take a gaban ya faɗuwa ta zare sauri. Kuka da sauri ya mayar da hannuwa kai yana juyawa da kansa ido a lumshe ce kukan me ko kukan jini zaki, wallahi sai kin yi min nima. Ai kuwa sai ta tsatsara ihu tana ture cinyarsa da ya danne mata kafaɗunta. Wayyo ba. A zabure ya rufe mata baki da hannuwa. Baba Ladi ta miƙe za ta isa ƙofar da sauri, Baba Marka ta riƙe hannunta tana girgiza mata kai alaman kar ta je. Baba Ladidi ta koma ta yi kwanciyanta jikinta a sanye. Yau Sayyada za ta zama cikakkiyar mace. Hawaye shaɓe-shaɓe a take take kallonta. Kallonsa ya maida a kanta. Ya yi bala'in shan kunu ya ce ke wallahi kika sake min ihu a nan ko sai kin raina kanki, sai na yi mai gaba ɗaya, gwara ma ki abun da na saka ki kawai. Shiru tai tana kallon sa, jikinta sai kyarma yake, ya zama ya ma za a yi ta iya cusa wannan katuwar abar a cikin bakinta, ai sai ta mutu. Amma babu yadda ta iya, haka ta sauka daga kan katifar ta kwanta rashe-rashe da ware kafafuwa, sai da ta kama abu kan hannu bibbiyu ta zura a bakin ta fara. Ya soma saki yana cije baki. Abubuwa da dama waɗanda aka rubuta sun faru wanda bakina ba zai iya karanto su ba, gaskiya babu ɓoye-ɓoye.
Jin alaman zai abin nan ne yasa abin nan. Take ya ji kamar zai bar duniya. Ashe haka al'amarin yake da daɗi. Shi yasa masu Kaftin Sale suke neman mata kamar hauka. Ashe ma mace daɗi gare ta. Yanzu idan ba ma mace ba, waye ma zai bashi wannan daɗin? Nishi yake saki yana kiran sunanta, hankali yake faɗin, "Na kusa, na kusa, ki yi da kyau, yanzu zan samu abin da nake so. Allah ya miki albarka." Sai da kunyar haɗa ido take da shi, ganin duk ya biya haukace mata, sai ya bata tausayi, ya sa mata ci gaba da yi da ƙarfi ƙarfi har da ma canja salo. Hakan ba ƙaramin burge shi yayi ba, sai ya hau sambatu marasa ma'ana, san ma bata ma fahimtar me yake faɗa, saboda maganar ma a harɗe yake yin ta, kamar ma an ƙwace famfo. Ta ji abu yana zubo mata a bakinta, ta yi yunƙurin cire kanta a haɗa ya haɗa tsakankanin ƙafafuwansa ya matse da cinyar Sayyada. Ta ji abin nan ƙoƙarin haɗa mata maƙogwaro, numfashi ma da ƙyar take shaƙa. Dukansa ya sanya ta hauyi tana ƙoƙarin ceton ranta. Da ƙyar dai ta samu ya sassauta mata, aikuwa ta fisge kanta da sauri ta matsa gefe tana haki. Kallonsa take rashe rashe, ya kasa motsa ko da ɗan yatsansa. Ta lallaɓo za ta ɗauki rigarta ta gudu. Abin da ke bakinta take so ma ta je ta zubar, ƙarni duk ya biya dame ta. Ta haye kawai dai hawaye take, hannunta ya riƙe, ta fisge hannuwanta, ta zira riganta, zaninta ta ɗaura, ta ɗaura ɗankwali, ta kama hanya ta fita daga ɗakin. Yana kallonta ya kasa ce mata komai. Tana fita ta ga su Baba Ladidi a zazzaune sun ƙura wa ƙofar ɗaki ido. Da sauri ta kau da kanta ta je ta zubar da abun da ke bakinta. Brush ta ɗauko ta matsa, ta matsi makilin kaɗan, ta dawo simi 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 ta wuce ɗaki. Su kuma duk hankalinsu na kanta, suna nazarin tafiyarta. Su dai ba su ma ga komai a tafiyanta ya canja ba. To wai ihun ma da take ihun menene kenan? Da suka juyo suka kalle ta, suka ga tafiyanta daidai ne. Ba su ga tafiyanta ya dawo na agwaggwame ba. To ihun kuma da take ta yi na menene? Me ya faru? Baba Ladi ta ce, "Ke Sayyada, zo nan." Ta dawo ta zauna. Baba Ladi ta ce, "Me ya faru ne na ji kuna ihu? Na ga kuna kuma kin fito lafiya lau, babu ɗingishi." Inda inda ta fara, Baba ta ce, "Ke, ba na son shirme, cewa ne me ya faru ne na ji ke da wancan sakaran kuna ihu kamar wasu bugaggu? Ni na ɗauka ma ya zamar da ke cikakkiyar mace ne, ashe ma ba haka ba ne. Duk za ku tashi mutane da shashanci. Eh, ina muna cikin bacci za ku bi ku ɗaɗɗaga mana hankali." Zumbura baki ta ce, "Baba, kawai daga shiga ya kama duka na, shine nake ƙoƙarin ƙwatar kaina, ya ce sai na yi masa tsallen kwaɗo." Wannan ƙarya ta tsinci kanta da shirgawa tsoffi. Ba Marka ta ce, "To ko na ji mana. To shi kuma nashi ihun na magani ne ko na menene?" Sai ta ce, "Wai kai, waɗannan mutane wallahi in sa ido ne." A fili kam cewa ta, "Ni dai kan ban ji sanda yake ihu ba, kunnuwanku ne." Baba Ladi ta ce, "To ni dai wannan abun ya ishe ni. Sadam ɗin zai fito da safe ya same ni. Ina dalili a ce aure yau kusan sati 3 babu abun da ya afku sai shirme? Wannan ai shashanci ne." Sai ya dai shiru ta yi tana jin su suna surutai. Sadam ya yi lamɓo ya daki yana nan a ɗaki yana jin su, sai magana suke, mamaki yake sosai dangane da sanya ido irin na tsofaffi. Ashe su jira suke kashe boss ɗin. Wannan ai yanzu ba yanzu zai yi shi ba, sai ta ƙara ƙwari. Yana ganin duk sanda ma ya sanya mata abunsa zai iya faffataka ta. Shi yasa ma yake son jikinta ya ɗan yi ƙwari a cewarsa. Har yanzu yarinya ne, bata kai matakin da za ta iya ɗaukar lalurarsa ba, musamman ma a matsayin shi. Sai da ya daina jin motsinsu sannan ya fito a hankali, dama da ruwa a buta, ya nufi banɗaki. Wankan tsarki yayi ya fito a gurguje ya afka ɗakin, sakata ya zura ya kwanta, take bacci mai daɗi ya ɗauke shi. Washe gari da sassafe sai ya da kasa haɗa ido da shi ta yi, shi kuwa idanuwansa tarmazai, sai mayar da magana suke da su Baba Ladidi, suna ce masa ragon namiji ne shi, kuma sai kare kansa yake yi, ko kunya ma baya ji. Ya ce idan suka sake suka sanya ya taki Sayyada, to su tabbatar a ranar sai sun kai ta likita ya ɗinke ta, don raga-raga zai mata. Saboda wallahi tallahi matuƙar suka kai shi ga bango ko wallahi ba zai rigar mata ba. Saboda haka su ƙyale shi, akwai lokacin da ya ware wanda ma zai fara auratayya da ita. Ba Marka ta ce, "Auto mu mun yi shiru da bakin mu, tunda dai shi auren ma akwai wani lokaci da aka tanadar masa. Mu a lokacin yarintar mu, yarinya karama ma ta iya ɗaukar lalurar mijinta, ko da kuma magini ne. Ƙarewar aikin ƙarfi kenan shine magini. Amma kai ka tsaya kana wasa da budurci mai tsada irin wannan, an kira ka lusarin namiji ka ce wai kai jarumi ne. Ai ya kyautu a ce yanzu Sayyada ta ma soma laulayi."
Miskilin murmushi yayi ya shafa sajensa ya ce, duk idan kun kwantar da hankalinku za a je wannan gabar. Me na gaggawa a ciki ne? Ni ma ina so in haihu, ba ku fi ni so zan yi abin da kuke so. Ba ku fi ni son na yi abin da kuke so ɗin nan ba, bari in faɗa muku. Amma shikenan, abin da zan yi shine zan yi abin da ku kuke so, shikenan ko? Baba Ladi ta ce, eh, shikenan. Magana ta wuce, kuma ma ka fita daga fushin, shikenan ma ka fita daga fushin Ubangiji, domin ita sayyadar ai tana buƙatar shiga abin nan ɗin. Kuma gaskiya ai abin da kake shiga haƙƙinta ne, fi sabilillahi, ai rai dangin goro ne ko? Jin abin da Baba Ladi take faɗa ya sanya Sayyida ta fito daga ɗaki tana cunkusa fuska ta ce, wai ni baba, dan Allah me yasa kike min haka? Ni ce na ce miki ma ina buƙatar wani abu? Ni dai kan dan Allah ku daina yi min irin wannan. Baba Marka ta buɗe baki cike da mamaki ta ce, ka ji ni da ja'ira ko? Ana nema a ƙwato miki martabar ki, kina nema ki shashanci, to mu me laifin mu anan? Murya na rawa ta ce, idan ta wannan hanyar za ku ƙwato min martaba ta to ba na so. Haka kawai sai ku dinga cewa ina buƙata, to ni me ma nake da buƙata? Ni ba bana son irin haka, kawai ku ƙyale ni. Wai dole ne ma sai an yi abun? Baba Marka ta ɗauki mafifici da ke kusa da ita ta jefa mata ta ce, ka ji ja'ira ko? Wuce, wuce ki ba mutane guri, sha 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 kawai, wacce bata san inda ke mata daɗi ba. Sai da ta zumbura baki gaba ta shiga tana surutai, ta yi bala'in jin haushin abin da suke mata, sai wani cusa masa ita yake yana basarwa, alhali ma ban san ma iskancin da ya mata jiya ba, ya danne ta ya sa ta yi abin da bata buƙata, amma kuma wai su suna wani cuccusa ta. Sadam dariya yake kyakkyatawa yana kallon Baba Ladidi, sai sababi take yi da faɗin, ai dama na san duk laifin daga gurinki ne, ke ce ma ba kya bashi haɗin kai, shi yasa ma ya ce kin yi ƙwari sai kin yi ƙwari. Ni na taɓa maganin saukuwar mace ma irin ki? Sai da an yi mahaukaciyar yarinya wallahi. Sai da ta fashe da kukan takaici, me yayi zafi har da ce mata mahaukaciya? Gaskiya lamarin su Baba Ladidi wallahi akwai abun ban mamaki. Ya ce, baba ki ce mata ta shirya mu tafi da wuri, bana so 12 ta same mu a wannan garin. Ta ce, au, yau ɗin ma za ku tafi kenan? Ya ce, Abba ne fa ya aiko ni biko, kin ga ma yana da kyau ma na koma ma akan kare ko? To ta ce, haka ne, don Allah ma ka janye wannan ƙudirin naka. Ka taki matarka zuwan farko, idan mun yi mun ganta da ciki shikenan. Ya ce, karki damu baba, za a yi insha Allah. Ta ce, yauwa ko kai fa. Miƙewa ta yi ta shige ɗaki tana sake magana, sai ya na kuka ta ce, wallahi baba sam ba kya da aji, kin cuce ne kuma kawai dai kina zubar min da mutunci na ne, sai ma wani cusa masa ne kike dole dole sai ya kwanta da ni, ni wallahi karki sake min haka. Baba Ladi ta ce, ashe ma ba kya da mutunci? Ashe bakinki ba zai mutu ba sai ya ni kike faɗa wannan maganar? Miƙewa ta tana buga ƙafafuwanta a ƙasa ta ce, ni wallahi sai na ce ma ba zan bi shi ba, ai wallahi kun bani haushi. Baba Ladi ta riƙe ƙugu tana kallon ta ce, to ko duka na zaki ne? Na ce ko duka na ne zaki yi? Ni ba dukan ki zan yi ba, ni dai kawai na ce dai ki daina min haka. Ta ce, awu, ai na ɗauka ma zaki gaura min mari ne saboda na ce mijinki ya neme ki. Ai dama ai na san duk laifin daga gurin ki ne. Sai da ta ce, eh, na ji laifina ne. Ni dai dan Allah ki daina yi min haka. Baba Ladi ta ce, ai na daina uwata. Ki har haɗa kayan ki dai ki fito ku tafi. Sai da ta zumbura baki tana ƙunƙuni. Baba Ladi ta ce, ki aje da shi, kina so kina kaiwa kasuwa. Baba Ladidi na fita sai da ta nemi guri ta kwanta tana tunanin abin da ya faru tsakaninta da shi jiya da daddare. Lumshe ido ta yi ta takure jikinta guri guda, ajiyan zuciya take saukewa jin wani irin shauƙi na fisgarta. Tana tuna lokacin da ya sanya har abin nan ya yi abin nan ɗin nan. A hankali ya shigo ɗakin, hannuwansa duk a cikin aljihu. Kallonta yake tana musu wani mutsu-mutsu ga idonta a lumshe. Gyaran murya ya yi, ta yi saurin buɗe idonta suka kalli juna. Lokaci guda ya fahimci halin da take ciki, yarinya fitinanniya ce kamar shi. Haɗe fuska yayi kamar ma ba shi ne mutumin da yake mata sambatu jiya ba, ya ce, ke kina kwance baki shirya ba ko? Baba bata faɗa miki ba ne za mu tafi? Miƙewa ta yi zaune tana ɗaure akwa ɗan kwalin kanta ta ce, ni bata faɗa min komai ba. Ya ce, oke, ni to bari in faɗa miki, ki shirya za mu wuce Kaduna yanzun nan ba sai an jima ba. Shiru ta yi ta ce, buɗan bakin sai ce, ko baki ji ba ne? Eh, ina ji. Oke, shi ne kika yi min shiru? Ni mahaukaci ne kenan ko? Ta yi ƙasa da kanta. Ya ce, Minti 10 na baki, ki fita ki same ni a waje, ina jiran ki. Fita yayi bai ma saurari amsar da za ta bashi ba. Ta jima kafin nan ta miƙe ta ɗauko jakar da ta zo da ita, ta gyara kayan hijabinta, ta zura ta fita, ta zauna zumbure zumbure ta fara yi. Babu Marka ta ce, ai tuni ma ya fita, yana can ƙofar su Amina, ki je ki same shi a can. Cikin zuciyarta ta ce, can cabɗe, ni ba zan je ƙofar su Amina ba, idan ma ya gama ya fito ya same ni. Hanyar fita ta nufa. Babala ta ce, to Allah ya ji shemu alkhairi, Allah ya kiyaye hanya. Ciki ciki ta amsa tana fita, ta gan shi tsaye da Amina suna magana, kici kici ta yi da fuskarta ta wuce su. Amina ta ce, Sayyada, a sauka lafiya, a gaishe min da Antiluba da mutanen gida. Ko kallonta ma bata yi ba ta fita, ranta in yayi miliyon ya ɓaci. Tilas ta nuna masa ɓacin ranta dangane da tsayuwarsa da Amina yau, wallahi tallahi ba zai taɓa faruwa ta fashe ci banza ba. Can inda ya fakin ɗin motar shi ta nufa, ta tsaya jikin mota tana jin fitowarsa. Ranta na masifar ɓaci a duk lokacin da ta ga ya tsaya da Amina suna magana ta ɓangaren shi. Ta san babu wata matsala, ta ɓangaren Aminan ne take zargin wani abu. Babu shakka har yanzu Amina bata daina son ya Sadam ba. Cikin sassarfa ya ƙaraso gurin, ya zo kusa da ita. Ɗauke kanta ta yi tana kumburin baki, ta ce, ya ce, ke a maimakon ki buɗe motar ki shiga shine za ki tsaya a nan gurin saboda tallan kai ko? Bata ce masa komai ba, ta buɗe motar ta shiga ta zauna. Ya buɗe buɗin ya saka akwatin kayan ta, kana ya zagayo ya buɗe motar ya shiga. Bismillah yayi, ya kunna motar suka gangara kan hanya. Sai da suka kan kwalta sannan ta juyo ta kalle shi, ta yi bala'in haɗe rai ta ce, wai don Allah ya Sadam, me haɗinka da Amina ne? Ya san za a rina dama wannan kumburin da take yi, ya gane ko na menene, kishi ne da yarinyan ba na wasa ba. Ɓata fuska ya ce, ke wannan wace iri na magana ce kike yi? Jikinta a ɗan sanye ta ce, na kamar ma akwai wata alaƙa tsakankaninku shine nake son sani. Ya ce, wato ke kina kokonto ne ko? To daga yau. Ta ɗaga kai tana kallonsa. Murmushi ya ce, kin manta cewar Amina ‘yar uwata ce kamar yadda kike ‘yar uwata? Shiru tai shef, ta ma manta da hakan, ta ce, ni ba fa wannan alaƙar nake nufi ba. Ya ce, wace alaƙa kike nufi bayan wannan? Cikin rashin dubara ta ce, sai na ga kamar ma kuna soyayya ne. Dariya ta bashi ya ce, to idan ma soyayya muke akwai aibu a ciki ne? Ai ba laifi ba ne. Gaban ta yanke faɗi ta ce, yanzu kai za ka iya auren Amina? Ya ce, me zai hana idan Allah ya ƙaddara hakan? Shiru ta yi, ranta ya yi baƙi ƙirin. Shi kuwa tuƙinsa yake hankalinsa kwance. In ban da abun sayyada ina shi ina wani aure yanzu? Ita ɗin ma bai samu natsuwa da ita ba, ballantana har ya ƙaro wata mata, kuma matar ma Amina. Tun da ya faɗi haka sai ta ci kunu, ta ɗauke kanta tana kallon hanya, shi kuma yana ɗan satar kallonta ta gefen ido. Mamaki yarinyar take bashi, wai kishi take, ko da yake dole ma ta yi kishinsa tunda dai tana son shi. Cikin zuciyarsa ya ce, idan ma miskilanci kike ji da shi na feke yarinya. Bai ƙara tanka mata ba har ma suka isa Kaduna. Sai da na kurkusan baƙin ciki. Idan ma ba kiran shi aka yi a wayar shi ba, ba za ka taɓa jin muryar shi ba. Ya daina kallon inda take kwata-kwata, babu ruwan shi da al'amarinta. Lokacin da suka isa gida, Antiluba tana nan asibiti za ta haihu, babu kowa a gidan. Sadam ya kira mamma a waya ya sanar mata ga sunan sun sauka, ta ce su ma ga sunan zuwa yanzu, Antiluba ta haihu amma ɗan babu rai. Sadam ya ji wani iri a cikin jikinsa sosai, ya ƙwallafa rai kan ɗan da Antiluban za ta haifa. Yana da bala'in son yara, sai ya kuwa har kuka sai da ta yi, suka zauna jiki a sanye suna jiran isowarsu. Alhamdulillahi Antiluba jikinta da sauƙi, suka shigo gidan mama. Tana taimaka mata, Suleiman na bayan su hannunsa riƙe da manyan ledoji, fuskarsa babu wani alaman alhini da damuwa ya ƙaraso falon kicin kicin ya nufi wurin da ya kamata ya aje ledoji a hannunsa ya fito. Sai da ta rungumo Antiluba tana mata ya jiki, tausayinta take ji sosai, ta ce, wallahi anti na tausaya miki, Allah ya kawo mai albarka, ke kuma Allah ya baki lafiya. Antiluba ta share hawayen da ke zubowa a fuskarta ta ce, amin sayyada, na gode da addu'a. Shiru falon yayi, kowa ran shi babu daɗi in ka cire Suleiman da ya harɗe kafafun shi yana latsa waya tamkar ma ba shi abun ya shafa ba. Sadam ya sha jinin jikinsa ya ɗago kai yana kallon mama ya ce, wai haihuwa ta yi babu rai ko kuma barin ɗan ta yi ko kuma ɗan ya zo da rai ya koma? Mama ta ce, a'a, ai ba ta haife shi da rai ba. Likitoci sun ce ta daɗe ma tana naƙuda ne har ma ɗan ya galabaita, ba su tafi asibiti ba, shine ya sha ruwan haihuwa ya mutu. Yadda take faɗin magana za ta tabbatar Za ka tabbatar da cewa ranta babu daɗi a cikin al'amarin da ya faru. Sadam ya girgiza kai yana kallon Antiluba ya ce, "Antiluba, ya aka yi kika bari ma haka ta faru? Haba, tamkar ma ba wayayya ba, kina cikin ciwo ki kasa tafiya asibiti har sai da ma kika galabaita, sannan ma gaskiya kan ban ji daɗin wannan abun ba." Antiluba ta yi shiru kanta a ƙasa sai zubar da hawaye take. Tabbas Suleiman ya cuce ta. Ya rasa ɗan, ya sanya ta rasa ɗanta. Dama tunda ta ga yana nuna halin ko in kula akan cikin ta san ba so baya so. Ita ce take kiɗanta ta yi rawarta kan cikin banda shi. Tun farkon dare take naƙuda, ta yi ta yi da shi ya tashi ya kai ta asibiti, ya ce shi bacci zai yi. Haka ta yi ta fama da ciwo har garin Allah ya waye. Ko da gari ma ya waye ma Suleiman bai yi yunƙurin kai ta asibiti ba. Sai da ya gama komai na rayuwarsa sannan ya ɗauke ta kai ta asibiti, lokacin ta yi masifar galabaita. Haka likitoci suka dinga mata faɗa, kuma ma saboda tsabar mugunta irin nashi ya ce wai ba za ta faɗa wa kowa ba har sai ma ta tashi. Ba ta faɗa wa kowa ba har sai da ta tashi. Wannan mugun yanayin da ya sa ta rasa ma ɗan da ta sha wahala matuƙa matuƙar wahala a kansa. Tabbas in ta san Suleiman ba shi da kyawun hali, babu abin da zai sanya wallahi ta aure shi. Saboda duk abubuwan da yake mata a rayuwa bai kamata a ce mijin da kake aure yana yi maka su ba. Wannan ai zalunci ne. Allah dai kawai ya sani dai ba ta da masaniya ne akan wane ne mijin da za ta aura. Sanda ta aure shi ta same shi haka, amma wallahi in ba don haka ba babu dalilin da zai sa ta aure shi. Saddam ma ya ɗan fuskanci wani a dangane da al'amarin tun farko. Ɗan uwan nashi ba mutum ne mai son yara ba, duka ɗabi'un shi na nasara ne. Yanzu ya fahimci da saka hannuwansa komai ya faru. Ganin Antiluba na kuka ya sanya ya dinga rarrashin ta, shi kuwa Suleiman ɗin hankalinsa na kan waya, chatin kawai yake da 'yan matansa. Sai da ya gama sannan ya saka baki kamar gaske yake faɗin, "Ki yi haƙuri mana, wanda ya baki ya amshi abunsa, idan kin kwantar da hankalinki sai ki ga ma kin samu wani." Antiluba ta kalle shi da mamaki, wai shine yake wannan magana, shi da farkon samun cikin ta ya ce a zubar da ta ƙiyar dama, shi ne ya sakar mata wahalar wulaƙanci yau daban na gobe daban, wulaƙancin da yake mata babu dare babu rana, gashi nan sai da ya sanadiyar ma da ya sa ma ɗan ya zo babu rai, amma saboda tsabar munafurci yake wannan maganar. Sallamar ‘yan uwanta ne ya katse musu hira. Saddam ya ce, "Tashi." Miƙewa ya nufi sashinsa, Suleiman kuwa zama ya suka gaggaisa da ‘yan uwan Antiluba kamar gaske, sai wasa da dariya ake yi da shi. Ɗaki guda mama ta sa aka gyara wa Antiluba, ta ce ta zauna gabanta ta zauna ta yi jego a gabanta, za ta kula da ita yadda ya kamata. ‘Yan uwan Antiluba sun ji daɗi sosai suka dinga faɗin, "Lubabatu, kin yi sa'ar uwar miji, haka ake buƙata, in har Allah ya baki uwar miji ta gari shikenan insha Allahu wasu matsaloli na aure kan kin kauce su." Sai ya kam a gurinsu ta tare ta saki jikinta sosai. Babu irin daɗin da ba ta ji. Wanda ne kuma ban fahimci cewar ma tafiya ta yi tafiya ba har na je na saya na yi nisa. Duka duka a nan wurin zan dakata, sai kun yi haƙuri kuma kamar yadda kuka yi haƙuri kun fi kun daddame ni da cewar wannan littafi na ni da ya Sadam sai na kawo muku shi. Wallahi in banda kun je kun turo wannan, baby ki daina damuna, na rantse da Allah kina saka ni a gaba akan wannan littafi na koya ni da ya Sadam ko in ma ita da ya Sadam ɗin ne ni ina ruwana. Eh to ni babu ruwana ban ƙarawa. To hadda ma ki zuwa ma ki je kina tura min su Bishira suna zuwa comment section ni da ya Sadam. To ko ni da ya Awal ne, bari in faɗa muku ba ruwana da kiyawa ƙarama ce, ba abin da zai jefo ni, ba wani bestie, ba wani nan, ni ba wani baran yi, kawai dai kun yi min dole ne dai kawai dai dan dai wallahi saboda anti ne zan yi, amma ba ka da baran yi ba. Ƙwaran faɗa muku ni wannan ni ko ni da ya Awal ne ba ni da ya Sadam ba.